Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Aure babban ni'ima. Aure babbar ni'ima ce. Idan Allah ya haɗa ka da mai son ka, wadda ba mai son abin hannunka ba, a kai take so. Allah haɗa mu da masu son mu don Allah. Wanda ba su da aure, maza ko mata, Allah don tsarkin suna ka gaggauta ba su mazaje na gari. Mata, 'yan mata da zawarawa wanda suke neman aure. Ya Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, muna tawassuli da wa'annan kwanaki 10 na Al-Muharram, na Zulhajj. Allah, ka ba mazaje mata na gari, ka ba mata da zawarawa mazaje na gari. Aure babban ni'ima ce wallahi. Idan ka ga mutum yana cewa wai wai wai, to ya haɗu da jarabawa, ya haɗu da ibtila'i, ya haɗu da uquba. Aure babban ni'ima. Maza a daure a yi aure don Allah. Mata, ku cire kwaɗayi, ku cire son abin duniya, ku nemi soyayya da yardar Allah. Ke baki san soyayya ba wallahi, ba ku san me, sorry, mafi yawan matanmu me yasa ba san soyayya ba ne? Wai dan Allah, laifin mazan ne ko na matan ne ne? Ni kullum ƙwaƙwalwa ta buga ta kuke, wai laifin waye ne? Wai waye bai iya soyayya ba ne, matan ne ko mazan ne? Domin akwai wata kalma da nake so a fayyace min ita. Idan namiji yana neman mace, sai ya zamanto Allah bai kaddara ba, bai aure ta ba, sai ya je ya auri wata, sai a ce ya yaudare ta. Amma idan ita suke soyayya da wani, sun daɗe sun shaƙu, sai bata aure shi ba, sai ta je ta auri wani, ba a cewa ta yaudare shi, sai dai a ce Allah ne bai, Allah bai kawo, Allah ne ya sa ba mata shi ba. So ba ma dai wannan ba. Ta yaya za ki dawwamar da soyayya ta dindindin a jikin mijinki? Ina magana bayan an yi aure, ba ina maganar 'yan gama gari ba, 'yan kashe wando a hanya da 'yan kashe zani. Ina maganar wanda suka riga suka shiga daga ciki. Allah ya muku albarka. Kuma 'yan kashe wandon da zanin, addu'a ku ita na fara yi, ba wai na ƙi ku ba ne. Ki yi ƙoƙari ki create, ki samar da wasu samammun kalmomi wanda za ki dasa su a jikin mijinki tun farkon fari. Ki dasa masa ƙaunarki ta yadda ko unguwa kika je, ya dingi dubar hanya kenan. Amma kuma wannan ai yana samo asali ne daga inda macen ta fito da kuma irin training da ta taso da shi daga gida. To sai aka ce ita ba ta yi ba, to sai aikin ya koma kanka kai miji. To kai ya kamata kuma ka dage damtse ta yadda za ka yi kai ƙoƙarin gina ta a kan hanya madaidaiciya ta yadda za ku samu kyakkyawar fahimta. Ni shi yasa aka ce rayuwar duniyar nan ƙalilan ce, kuma babu komai a rayuwar duniyar nan sai wahala, sai ɓacin rai, sai kaza, sai kaza. Idan ma akwai jin daɗin rayuwar duniya, sai aka ce al mar'atu saliha, mace ta gari. Because in ka samu mace ta gari, malam, ka gama.
Wallahi lazim. Duk wata hajijiya da wani surutu da me da zaka ji ana yi a gari, sai dai ka ta kallon mutane kana mamaki ikon Allah. Allah shi datar da mu. A ci gaba da addu'a. A ci gaba da addu'a. Kuma a cire buri. A cire kwaɗayi. Ina ƙara maimaita wannan kalmar. Domin abin da al'ummarmu suka sa ido a kai kenan. Irin mu almajirai in muka zo neman aure a ce to me muka ci, me za mu ba da. Ko da tana son mu sai an samu masu zugata. Yana zuwa a ƙasa, yana zuwa da wani kwarɓaɓɓen mashin ɗin shi, yana kaza kaza, karantarwa fa yake a Islamiyya. Ya sayyadi ne. Ba ki gan shi gemai gemai ba. Me zaki da shi? Ita kuma 'yar banza ko ya sayyadin ba ta da shi wallahi. Ke miki sayyadiwa. Ita bata baki kin aure ya sayyadin, ya sayyadi nawa ne aka aura yanzu ka zama miloniya? A yanzun nan zaman da nake wallahi sai in ƙirga 10 wanda na san su malaman Islamiyya ne. Kuma dama ana Islamiyyan ana kasuwanci, ba haka na ake zaune ba. Kai ko ma bai kasuwancin, arzikin shi a hannunku yake? Haka kuka yi, kun yi alkawari da shi da Allah cewa a nan haka zai tsaya. Ku cire wannan abin. Yanzu ta kai ake ba ta kaya ba. Ki aure ki zo ki zauna a gidan mijinki. Ki samu mutumin kirki ya kwantar miki da hankalinki. Wannan komaɗar da wannan ramukan na wuyanki ya zo ya cike miki su da kalamai da kwantar da hankali, ya riƙa jawo ki a jiki. Ba ki tsaya a titi ba fige-fige, wannan ya zo ya kaɗa ki nan, wannan ya zo ya buga ki nan. Ke sai mai mota, sai mai gida, sai mai kaza. To jira. Tunda duniya ke za ta jira. A daidaita lamarin. Maganar wani kayan akwati, maganar wa na sha gaya muku. Wallahi in dai ba mu cire wa'annan al'adojin ba, in mutum zai aurar da yarinya hankalin duniya ya gama tashin masa. Saboda zai yi kujeru, zai yi kabat, zai yi waye, kayan katakai. A ta ɗaga aure saboda ba kujeru ba gado a ƙasar Hausa. Kai kuma ba akwati, baka gama haɗa akwati ba, ai ta ɗaga aure. Yadda ka san a Riyadu Salihina aka gani ko a Bulugul Marami. Mu koma mu kalli auren sahabbai da magabata na gari, mu ɗora rayuwarmu a kai, za ta yi kyau. Wallahi ina gaya muku gaskiya. Za mu rage ɓarna a cikin ƙasa. Layukanmu kowane gida za ka ga balagaggan 'yan mata biyar, shida, huɗu, banda zawarawa yayinsu da aka sako su, su kuma suna nan masu zaman kansu. Ta ya za mu rage wannan society ɗin? Ta ya? Mu kuma maza ga shegiyar ƙaryar tsiya. Baka kai inda za ka kai ba, ga 'yan layinku ko 'yar bayan layinku ko 'yar daidai da kai wadda za ka auro ku zo abin da ka take ci a gidansu shine kuka saba ka je ka tsallaka ka je ka ɗauko maɗauko mato saboda shegen kwaɗayin tsiya. Idan ka yana can yana hango wani abu. Sai ka zo ka auro ta ta ga ba haka ba ne, kai kana tunanin ubanta ya saka kuɗi ya zuba maka, kai kai kuɗi. A baka mata, a baka kuɗi. Eh, in an yi hakan ba wai an ce ba laifi ba ne, amma shi Allah zuciyarka yake duba. Auren da za ku yi, auren ta dama za ka yi don Allah ko abin duniyan gidansu kake so. Shi Allah yana amfani da abin da ke cikin zuciya ne. Aure babban ni'ima. Ka kuskura samari, ka kuskura 'yan mata a bakku a baya. Ku roƙi Allah a cikin wannan kwanaki 10 masu daraja. Allah ya ba ku mazaje na gari. Masu neman ƙari Allah ya sa su samu. Ina muku fatan alkhairi. Allah shi aurar da mu, shi aurar da zaurawa mu da 'yan matanmu. Masu neman ƙari Allah shi ba su, wanda kuma suke da shi Allah ya ba su ikon riƙewa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.